Wannan makon shi muke kira da makon jini. Ya fara ne da mummunan tashin hankali a ranar Juma'a da Asabar ɗin da suka gabata, kuma ya nuna yadda matsalar tsaro ya yi yawa a wasu sassan Najeriya a yanzu. Lamarin ya fara ne a jihar Borno lokacin da 'yan ta'addan ISWAP suka sace Birgidiya Janar Musa Uba tare da mutane uku da ke cikin rundunarsa. Bidiyon yadda aka kashe su ya bazu cikin sauri a kafafen sada zumunta. Wannan ta'addancin ya girgiza ƙasa baki ɗaya, ya kuma nuna ƙarfin gwiwar 'yan ta'adda da yadda suka zama a yanzu. A ranar Asabar, rikicin ya faɗaɗa zuwa ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, inda 'yan ta'adda suka sace fararen hula guda 64, ciki har da mata da yara. Iyalai da dama sun ɓace, rayukansu sun salwanta har abada, inda yara suka shiga cikin tsananin firgici. A ranar Lahadi, abin ya ƙara muni lokacin da 'yan bindiga suka kai hari kan makarantar 'yan mata ta kwana a jihar Kebbi, inda suka afka kan makarantar sakandaren 'yan mata a Maga a tsakiyar dare, tare da kashe mataimakin shugaban makarantar Hassan Makuku a yayin da yake ƙoƙarin kare ɗalibai. Sannan suka sace ɗalibai mata guda 25. A tsakiyar mako, lamarin ya ƙara faɗaɗa a jihar Neja. 'Yan bindiga suka kai hari kan wata makarantar Katolika a Papiri, inda suka yi garkuwa da ɗalibai da ma'aikata da dama. Ɓangaren ilimi ya sake zama filin yaƙi. Wannan harin ya sake tunawa mutane irin abubuwan da suka faru makamancin wannan, irin su Chibok, Dapchi da ire-irensu da dama da aka riga aka manta. An bar iyaye da mata da dama ba su da tabbaci, inda al'umma ke rayuwa cikin tsoro. Sai kuma a ranar Alhamis, rikici ya sake tashi a gurare guda biyu. A jihar Kwara, an sace masu ibada 38 a coci a Ereku. Mayakan ISWAP sun kashe wani jami'in ɗan sanda a wani hari a Gaidam. Ƙaruwar rashin tsaro. A gefe guda kuma, jihar Katsina ta rufe dukkan makarantu na gwamnati. Haka ma a jihar Filato ta umarci a rufe dukkan makarantun firamare. Koyarwa ya fara samun naƙasu. Iyaye da dama da suke da yara a makarantun kwana sun fara dawo da 'ya'yansu saboda tsoro na ƙaruwar rashin tsaro. Garkuwa da mutane a 'yan makonnin nan ya ƙara sanya tsoro a zukatan mutane. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da babban sumami. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga haɗin kai domin a ceto waɗanda aka sace. Ya kuma umarci ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da ya tafi jihar Kebbi kai tsaye domin jagorantar aikin ceto ɗaliban da aka sace. Wannan matakin na zuwa ne kafin harin makarantar Katolika a jihar Neja ya faru ne. Sai dai masu suka ba su gamsu da wannan mataki ba. Domin kuwa a lokacin da yake gwamna, Zamfara ta ci gaba da zama cibiyar ayyukan 'yan bindiga, yayin da wasu suke zargin sa da yin hulɗa da manyan masu aikata laifuka. Wannan ba kawai wani makon tashin hankali ba ne, domin kuwa ya ci gaba da rura wutar rikici ta cikin gida, ƙasa da duniya baki ɗaya. Gwamnatin Najeriya tana shirye-shiryen gaggawa, inda ta tura jami'an tsaro ta ƙaddamar da ayyukan ceto. Shugabanni na ci gaba da gargaɗi. Waɗannan jerin hare-haren sun jawo hankalin ƙasashen waje. A Amurka, wasu 'yan siyasa na kiran wannan rikici tamkar yaƙin addini tsakanin Kiristanci da Musulunci. Wannan rashin daidaiton fahimtar na iya ɓata ainihin inda matsalar take, wadda ba fa addini kaɗai ba ne musabbabinta, har da laifuka da gazawar tsarin gwamnati da ƙaruwar barazanar tsaro. Waɗannan ba fa lambobi ba ne kawai, mutane ne, iyaye mata, yara, ɗalibai da sojoji. Iyalan 'yan mata 25 da aka sace a jihar Kebbi suna farkawa kowace safiya cikin damuwa. Al'ummomin da ke Zamfara ba su sani ba ko za su sake ganin 'yan uwansu idan ma sojoji ba su da tsaro. Wannan ba fa gazawa ba ce kawai, rushe amincewa ne, amincewar da Najeriya ke buƙata domin magance wannan rikici. Mun iso gaba mara daɗi. Wannan makon ya fito da gaskiya mai cike da raɗaɗi. Idan rashin tsaro ya zama ruwan dare, kowa na iya shiga ciki. Idan kana da burin ganin Najeriya mai aminci, inda yara ke zuwa makaranta ba tare da tsoro ba, kuma addini baya zama makami, ka bayyana ra'ayinka, ka yi magana, ka nemi shugabanninmu su yi fiye da abin da ake gani, ka tallafawa ƙungiyoyin da ke ceton waɗanda aka yi garkuwa da su, ka yi addu'a don dawowarsu lafiya. Domin wannan ba kawai yaƙi ba ne don tsoro, yaƙi ne don makomarmu. Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
Wannan shiri da kuka kalla an ɗauke shi ne tare da gabatar da shi tun kafin 24 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025.